Alhaji, ya kake? Ya kwana biyu?
Allah ya lafiya kalau, alhamdulillah. Kawai yanzu ina zaune na ce bari in zo in je, ba dai wata problem ko?
A'a, ba komai, ba komai Alhaji.
To alhamdulillah. Yanzu dai idan kin shirya, kina iya ki shiga ki faɗi ma Hajiya cewa ya kamata yanzu miji in siya miki waya. Kin ga bai kamata a ce na bakki haka babu waya mai kyau babba a hannunki ba.
Haka ne Alhaji, shikenan ba matsala, zan gaya ma mama.
To shikenan, dama ina da tunani wacce ya kamata in siya miki. Wacce kala kika fi so? Infinix, Tecno, iPhone, wanne kika fi so? Test ɗinki.
Alhaji, mai kyau dai.
Ok, to shikenan ba matsala. Sai ki je ki faɗi mata mu ji.
Khadija.
Na?
Tun da nake ta can wajen ina jiran ki, lafiya? Me yake a cikin motar nan?
Gani nan zuwa, bar in zo. Gani nan zuwa.
Saurayinta ne ni.
Saurayinta?
Wadda take so da ƙauna.
Aha, ga mijinta nan?
Eh?
Ga mijinta nan.
Wannan ne mijinta?
Gani nan zuwa, gani nan zuwa, bari in fito.
Na rantse da Allah.
Alhaji, ina zuwa, bari.
Kai, Malam, kai wane ne?
Kai wane ne?
Ni saurayinta ne wanda take mugun so da ƙauna.
Oho, na rushe ka.
Me?
Na rushe ka.
Alhaji, ina zuwa.
Kamayya.
In je.
Wannan wani irin hauka ne haka? Wannan wani mahaukaci ne da kai?
Motar nan ma ita za mu ba mawa.
Ya nake irin wannan abu?
Bari in fito, gani nan.
Ke babu inda za ki je.
Me?
Babu.
Na rantse da Allah baka isa.
Kai! Alhaji! Allah taimake ni.
Wannan wani irin tashin hankali ne?
Zai karya na Alhaji. Ya na!
Me yasa kake so ka ringa tayar min da hankali ne?
Khadija, lafiya na ganki cikin motar nan, me yake yi?
Wannan bai shafe ka ba.
Kamayya. Khadija, tun ɗazu ina tsaye a can wajen, ni ban ma an kai na aika gidanku aka ce ba kina cikin motar nan. Khadija, me fa kwana biyu ka canza min ne?
Babu komai. Kaka damu.
Dole in damu Khadija, kin manta alƙawarin da muka yi da ke ne? Khadija, ke fa kika ce za mu rayu tare, za mu mutu tare. Khadija, ke fa kika ce kina tsananin sona da ƙauna na, Khadija.
Ka fa san cewa so tsuntsu ne, yana tashi daga kan wannan ya koma kan wancan.
Kake ce nawa tsuntsun soyayyen ya tashi daga kaina ya koma kan wani. Dan Allah ki tausaya, me yasa ina kira nan baki yanzu ba ta shiga?
Na canza layi ne.
To dan Allah ban nan baki.
Kai haƙuri, gaskiya ba zan iya baka ba. Shi yasa ma ban kira ka da shi ba, don ban so ka samu.
Saboda me?
Wannan duk.
Khadija, yaushe za mu zauna? Akwai maganganun nake so mai da ke masu muhimmanci, dan Allah.
Ka dawo nan da sati ɗaya.
Eh?
Eh, nan da sati ɗaya ka dawo. Shikenan. Sai zuwa lokacin ko?
Eh.
Ta sa yau nake yin kuka. Ni na yi zaton hannu guda na ɗaukar jinka. Komai aka ce akan ki kunne ba sa ɗauka.
Wani mahaukaci ne ya zo yake sanya taya mana da hayaniya a nan wurin fi sabilillahi?
Wallahi Alhaji, wani tsohon saurayi na ne wanda muka yi soyayya da shi ta ƙuriciya.
To amma ai ya kamata ya gane cewa abubuwa sun canja. Yanzu fi sabilillahi irin wannan haukan da ya nan wurin, ni wallahi zan iya sa a kama shi.
Kai haƙuri Alhaji.
Ai ba ma magana haƙuri ba, dama dalilin da yasa kawai na yi shiru saboda ban san me ya tsakaninku ba, amma tuni da ban sa an ɗauke shi ba. Ba a mun irin wannan abin gaskiya. Wa maganan gyaran gidan nan, na yi magana da engineers ɗina, za su zo insha Allah gobe za su fara aiki. Za su ɓaɓɓalla duk wani wurin da bai dace ba na gidan nan. Za a mai da shi gida irin na zamani. So idan kika shiga sai ki ma Hajiya bayani, kuma har wurin da za ku zauna da ita kafin a gama gyaran duk kana tanadar.
To shikenan, ba matsala Alhaji, insha Allah yanzu in na shiga zan gaya ma mama insha Allah.
To ba laifi, yanzu idan kika shiga sai ki mata magana akan batun zuwa siyan waya da na maki yanzu. Sai mu je ki zaɓi wadda taimaki.
Test ɗinki.
To shikenan, zan gaya mata, Alhaji.
To, na gode.
Shikenan. Na gode, Alhaji.
To, madalla.
Bari in ji in gaya mata.
To, ba laifi.
Masoyiyata, ba mai raba mu sai mutuwa. Idan muke alkawari da gaskiya mu zauna da juna. Kullum ina tunani, ya za a yi ki damuna ko da rani, ba zan kawo ba kan 'yar gata. Ba wanda zai ziga ni ya can barki ya zama wauta, auta cikin su mata. Yau da kaina na baki suna, idan muke alkawari da gaskiya mu zauna da juna. Kullum ina tunani.
Abdul, Abdul, eh, Abdul, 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 lafiyanka kuwa?
Me yasa Khadija za ta min haka?
Ji inda ka zo cikin bola ka zauna sai ka ce wanda bai da hankali. Haka jiya da daddare kai ta sambatu, kai ta sambatu, da ƙyar fa ka iya samun bacci. Na tashi bacci yanzu ga yanan ko abinci baka iya ci ba. Na ci abinci na ajiye ma abinci, na ɗauka zan dawo in ganka. Ka ci abinci baka ci abinci ba. Sai da na fito waje kuma sai in hango ka a zaune a wurin bola. Me kake yi?
Ba za ka gane ba ne, ba ta abinci nake yi ba.
Ka haƙura ka ƙyale ta mana.
Ya kake cewa an ƙyale ta? Ka san me yake faɗa kuwa? Ka san yadda so yake shiga cikin zuciya kuwa? Ka san raɗaɗi da azabar da nake ji kuwa? Ba zan iya rayuwa ba Khadija ba. Dan Allah ka tausaya ka taimaka min, ya zan yi in mallake ta? Dan Allah kar ta kubce mu.
Kaga, yanzu ka tashi mu je ko wanka ne ka samu kai ka ci abinci. Idan ka ci abinci daga baya ko menene za mu san me ya kamata.
Nake yin kuka, ni na yi zaton hannu guda na ɗaukar jinka. Komai aka ce akan ki kunne ba sa ɗauka.
Babula tashi.
An yi role? Ka yi role?
Eh, muje. Bulo kallon in a kullum mota ya kake gani yayi du? In yayi du.
Okay, sai kai magana.
Yayi ko yayi du?
Yayi. Buɗe mu ga. Yayi.
Yayi in a kullum mota?
Eh.
To.
Ka me ma?
Ni zan fara gaisuwa. Ce ya kake, ya kwana biyu. Sai ka mun maganan ko waya ne? To kuma fa ya ce zai mana bayani.
Eh, ba na muku bayani ba.
A wajen
A'a.
Bari in fito.
Kawai ku fara, ya kike, ya kwana biyu, ka lafiya lau, alaji ya rana, ya hada hada, sai ka tambaye ta ba da wata matsala ko ita ce eh.
Okay.
Ba wata matsala yanzu, to kaza kaza, to ya Eh, kawai eh.
Za mu je a siyo waya.
Sai dai ku dai fira soyayya dai.
To.
Ya lashe. A taimaka wato kai da ka
Ina Alhaji ya ga inda zai iya.